Yanzu wuri kaza ana nan ana gyara, ana wuri kaza ana kaza, shugaban kasa shine wani, ana da labari, sako na kai musu. Waɗannan abubuwan akan tattauna har su tambaya ina wani, ce wallahi wani har yanzu dai ana can ana ta ƙoƙari. Ce Allah sarki, da ya san halin da muke ciki wallahi da ya baro duniya ga da ya zo nan. Wahala banza ce ke can. Malam gashi nan muna hutawa, amma shi bai sani ba. Yana ta son ya ci gaba da samun tsawon rai, bai san tsawon nan a wajensa ƙarin wahala ba ce kawai. Da ya zo yanzu da ya samu nasara a kansa. Akwai wani dattijo da ya samu tsawon rai a duniya, ya daɗe bai mutu ba, yana addu'a kullum, addu'ansa Allah ya bashi tsawon rai. Ranar sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haura shekara 130 a duniya. ‘Ya'ya sun mutu, ƙanne sun mutu, yanne sun mutu, jikoki, tattaɓa kunne yanzu da su ake rayuwa. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah cikin baccinsa, sai annabi yake tambayansa, wai wani har yanzu kana duniya? Ya ce Rasulullah, har yanzu muna nan, mun ga jiya mun ga yau, kuma mun ga jiya mun ga shekaran jiya, kuma yau ma ana ta bugawa da mu. Annabi ya ce Allah sarki. Ya ce ai kullum sai na biyo gidanka na aljanna, in na leƙa sai in ga baka zo ba har yanzu, sai in wuce. Ya ce ni ya Rasulullah? Ya ce kai. Ya ce daga nan sai na bar addu'an tsaware, kwana 2 sai Allah ya karɓe shi. To kaga wannan ya samu tabbas, ya samu tabbas, yanzu shi mutuwan ma ta zo masa ba matsala. To abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin sahihaini wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut li durrin nazala bihi. Kada ɗayanku yayi gurin mutuwa saboda wata musiban da ta sauko masa. Mutum ya shiga cikin wani bala'i ya ce Allah ka karɓe ni ma yafi, kar ka yi wannan. Annabi ya ce fa in kana la budda, amma in ya zama ba makawa sai ka yi gurin mutuwan, to sai ka ce Allahumma ahayini idza kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Allah ka raya ni in rayuwan tafi, Allah in rayuwan ba alheri ba ne ga Allah ka karɓi rayuwata. Annabi ya ce wannan addu'a ba laifi. To an samu bayan Allah da suka yi gurin mutuwa, kaman wa? Kaman Maryam inna Annabi Isa, take cewa ya laitani.
يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allahu akbar. Maryam inna Annabi Isa, lokacin da ta samu cikin Annabi Isa ta haihu, saboda damuwa ta haihu ba da miji ba, ta ce ya laitani mitu qabla hadha. Ya ce kai to ina ma da na mutu kafin wannan haihuwan, wa kuntu nasiyan mansiya, in zamo mushen jaki ya fi ni daraja. Kalmar nasiyan mansiya shine abin da in ya mutu babu wanda zai damu ma da inda gawansa take. Ta ce ina ma da na irin wannan mutuwan. Kaji annabi ya ce kar a yi gurin mutuwa, ga wani kuma ya zo yana gurin mutuwa. Sayyidina Umar shi ma yana cikin wanda suka yi gurin mutuwa. Imamuna Maliku rahimahullah shi ma yana cikin wanda suka yi gurin mutuwa. An samu malamai manya da magabata wanda suka yi gurin mutuwa. A nan kuma aka ce ba laifi ba ne idan kana tunanin lalacewan al'amura da gurɓacewan zamani, abin zai iya taɓa ka, to ka roƙi Allah ya karɓe ka kafin zuwan wannan lalacewan yi. Suka ce wannan babu laifi. Sai da na Umar ya dawo daga aikin hajji, yana shigowa Madina ya ga wani tarin ƙasa, sai ya kwanta ya ce Allah ka karɓe ni haka. Allah shugabanci na yayi faɗi, ina gudun kar in tashi ranar alkiyama da haƙƙin wani bisa wuyana. Allahu akbar. Ka ji bayan Allah. Allah ka sa mu cika da imani. To a nan ita mutuwa takan zo ma al'umma kamar yadda muka ce da mabambantan al'amura da huskoki shi ma mabambanta. To addu'a da matattu suke yi marayayyu, ma'ana duk lokacin da kai ma matacce addu'a, to shi ma yana maka addu'a. Duk lokacin da kai ma matacce addu'a, in addu'an ta kai shi ma zai maka. Kaga saƙon yana kaiwa yana dawowa kenan. Akwai hadisi da ke maganan babu wani daren juma'a, babu wani dare na ran juma'a face duk matattunmu sun dawo saman gidajensu. Duk wanda ya mutu sai ya zo, ruhinsa kenan, ruhin zai zo saman gidansa, sai ya yi kira so 1000, sai ya koma barzak ya ci gaba da rayuwansa. Idan mutum ya zo saman gidansa za ka je yana ya ahali wa auladi, ya man sakanu buyutana wa aqsamu amwalana wa labisu thiyabana, hal min ahadin minkum yadhkuruna min qarabatina. Yana cewa ya ku waɗanda suka zauna gidaddajin da muka gina, ya waɗanda suka sa suturanmu da muka ɗinka, ya wanda suka aure matayenmu da muka bari.
Ko akwai ɗaya daga cikin ku da zai tuna da mu da addu'ansa? Sai ya yi kira so 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya samu addu'a sai ya koma da farin ciki, in bai samu addu'a ba sai ya koma cikin baƙin ciki. Wataƙila ya zo gidansa ma kallo ake, ana kallon Hausa, abin na Arewa 24. Yana ta kira amma gidansa ana ta ana kallon Arewa 24. Kaga wannan ai bala'i ya samu. Shi yasa tun kana raye kai ƙoƙari ka saita gidanka wallahi. In ko baka yi haka ba, to fa duk musiban da za ta biyo kanka za ta ƙare. Duk musiban da za ta zo a kanka za ta ƙare. Wala islahi amrin zai sayasi. Baka iya gyara al'amarin da ya lalace, to wallahi kai ƙoƙari ka gyara tun kana raye. To wannan yakan faru ga duk wanda ya mutu. Don haka wanda ya mutu ya fi kowa bukatan addu'a, ya fi kowa bukatan addu'a. Manya-manyan bayan Allah suka ji kullum suna roƙon a musu addu'a. Ku diba ku ga matsayin irin na Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu za ku haɗu da wani bawa, bawan Allah a wajen aikin hajji a cikin ayarin mutanen Yaman, ana ce da shi Tarfatul Harami almukanna bi Awaisul Qarni. Annabi ce in kun haɗu da shi, kaga ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma Annabi yake ce ma Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, yace in kun haɗu da wannan bawan Allah ku roƙe shi yayi muku addu'a, Allah yana karɓar addu'ansa, mustajabu da'awa ne. Annabi ya ce matsayinsa a wajen Allah ranar alkiyama Allah zai ba shi ceton adadin hahu da hakamu su shiga aljanna. Adadin hahu da hakamu za su shiga aljanna da ceton wa? Awaisul Qarni. Wannan bawan Allah idan ka gan shi ko ka ji labarinsa za ka ɗauka wani mutum ne can idai da kake kaddarawa, sai ka gani sai ka isko ashe wa shahasin ne kana fi duniya haƙira wa tilkal yaumi yu'dhanu fil kalami. Da Sayyidina Umar suka zo aikin hajji da shi da Sayyidina Ali, kawai sai Sayyidina Umar ya kira ayarin mutanen Yaman, sai ke tambayan su wai ina abokina? Suka ce wane ne? Ya ce Salmanu. Wane ne? Awaisul Qarni. Ya ce Awaisul Qarni. Sai aka ce ga can ɗan gidansu akwai wani yaro ɗan ɗan wan Awaisu ɗin. Sai da na Umar ya kira yaron yake ce da shi kai ina abokina Awaisu? Sai ce Amirul Mumini, ina gaba Awaisun gidanmu kake nufi ba, don Awaisun gidanmu mahaukaci ne. Sai da na Umar ya ce a wannan mahaukacin shi nake nufi. Ya ce a'a, ina dai sa ran Awaisun da kake faɗa ya rasu, amma mu na gidanmu tabbas mun zo da shi yana nan, amma bai da hankali. Wakila kuma aka ce bai samu zuwa ba yana gida, amma tabbas mahaukaci ne. Sai da na Umar ya ce a wannan mahaukacin da shi nake. Ka gan shi ne? Ya ce ƙasa ba a san shi ba, amma sama duk mala'iku sun san shi. Ka gan shi nan i kaza ne, ka gan shi nan kaza ne, ka gan shi nan kaza ne. A cikin sai da na Umar yake gaya musu matsayinsa. Shine yaro ya fara mamaki, wannan ɗin? Aka ce shi ɗin dai. Ai yana komawa gida wannan ɗan ɗan wani sai ya ɗauki borgo sabo, yana zuwa masallaci kawai sai ga Awaisul Qarni yana ta zikirin Allah. Sai ya ce kawu, ga borgo na kawo maka ka samu abin ruhuwa. Sai Awaisu ya ce da walakin wallahi ka kawo mun sabon borgo. Ya ce i kawu da walakin. Ya ce gaya mun me ke faruwa. Ya ce wallahi kawu ba mu san haka kake ba. A wajen aikin hajji Sayyidina Umar ya gaya mana kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Sai ce ni ɗin? Ya ce i. Ya ce wallahi ba mu san matsayinka ba. Sai ce to zan karɓi borgonka, amma da sharaɗin kar ka gaya ma wani wannan magana. Sai ce ai an yi shuka a idon makwarwa, ai duk ayari ne na mutanen Yaman duk suna wurin aka faɗi magana. Yaron yana cikin tattaunawa malam sai ga ayari guda sun darka ko masallaci. Ana Awaisul Qarni da yayi ihu da ya fita shikenan ba a sake haɗuwa da shi ba. Har Sayyidina Umar ya ƙare mulkin sai ya koma ga Allah. Sayyidina Usmanu yayi ya koma ga Allah. A zamanin Sayyidina Ali da suke rigima da Mu'awiya a yaƙin Siffinu, sai a rana aka ga Awaisul Qarni ya dawo. Ana wannan gwabza yaƙi bayan an gama Lailatul Harir, wannan daren da aka kashe sama da mutum 70,000 rana ɗaya. To sai Sayyidina Ali kawai sai aka ga wata fitowa da rawaninsa da alkebba da hula, sai ke cewa ina 'yan rantsuwa. Sai aka ga wasu bayan Allah suna ta fita, suna ta fita, suna ta fita. Ya ce mutum nawa ne? Aka ce mutum 100 ba ɗaya. Sai ce sai kun kawo mun cikon na 100n. Cewa sai kun kawo mun cikon na 100, sai ga Awaisul Qarni ya keto sahara yana zuwa, shine cikon na 100. Suna shiga da Sayyidina Ali dana da su, babu guda wanda ya fito. Sai a rana aka sake ganin Awaisul Qarni.
Uwaisul Qarni ya samu matsayi, ya samu daraja, amma abin da ya tsare ya samu wannan matsayin shine biyayya ga mahaifiyar shi. Ya sha ya je gari, sai isko mutanen gari, in ga icce mai tsayi za a sha 'ya'yan iccen, sai su ce da albarkan Uwaisul Qarni Allah ka sauko mana da 'ya'yan iccen nan mu sha. Kawai sai a ga icce ya sun kuyo, in an gama sha sai 'ya'yan icce su koma inda suke. Ana tawassuli da shi, shi bai ma san ya kai wannan matsayin ba. To haka bayin Allah suke, za ka yi ta kan ganin su mabambanta. To waɗannan bayin Allah suna raye suna mana waton kariya ce addu'o'insu. Haka nan bayan sun mutu, addu'o'in da muke musu suke samun jin daɗi suna mana muma, to sai mu mu ƙara samun kwanciyar hankali bisa ga waɗannan addu'o'i. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Don haka adadin mutanen da za su shiga aljanna da cetonsa adadi ne mai yawa na shi Uwaisul Qarni. Irin waɗannan bayin Allah a yau muna da su cikin wannan garin, wallahi suna nan da yawa, waɗanda mu nan mun rena su, muna ɗaukan ba kowa ba ne. Wata rana a Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana yawatawa cikin garin Madina. Fara'a rajulun aswada kana maitan fi sakakil Madina. Kawai sai manzon Allah ya ga wani mutum baki ya mutu a bakin wani kwararo a Madina. Al'adar Larabawa, in sun ga bakin mutum sai su ce bawa ne. Sai annabi yake ce da mutanen da ke zaune kusa da wurin, abdu man haza? Shin wannan bawan suwaye ne? Qalu abdu fulan, bawan gidan suwane ne ya Rasulullah. Innahu yusalli, annabi ya ce yana sallah. Qalu yusalli ahyanan wa ahyanan la yusalli. Ce tabbas wataran yana sallah, wataran kuma bai sallah. In ji waɗannan mutanen da ke zaune a bakin kwararo, cewa wannan mutum wataran yana sallah, wataran bai sallah. An fahimta? Wannan abin ya mamakantar da su. Sai manzon Allah ya ce da ma'abuta zaune wurin, sai ce qumu faghsiluhu wa kaffinu, ku tashi ku mai wanka, ku sa mai likafani, ni Rasulullahi zan zo in mai sallah sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi aka wanke wannan mutum, aka sa mai likafani. Bayan an sa mai likafani, sai manzon Allah ya zo ya mai sallah. Shiwa shi wannan bakin mutum din da manzon Allah ya zo ya mai sallah, sai aka ji annabi ya ce a daidaita sahu. Bayan an daidaita sahu, sai annabi ya ce Allahu akbar. Sai annabi ya fara subhanallahi, subhanallahi, subhanallah, subhanallah. Can sai annabi ya natsu, sai ce Allahu akbar. Sai ji annabi na subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haka ne annabi yana subhanallah, sai ya dan natsu ya mai addu'a. Bayan annabi ya gama sallar jana'iza, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mun ga kayi wani abu a sallar jana'izan da ba mu taba ganin kayi a irin sallar jana'izan wani mahaluki ba. Sai annabi ya ce i abin da yasa kuka ji ina subhanallah, subhanallah, li kasratil mala'ikati tahulu bayni wa bainakum. Mala'iku ne da ke saukowa daga sama suna neman albarkansa, suke so su hana ni ma in gagawa. Kaga a nan wannan mutum ya nuna mana ashe ba kankanin mutum ba ne. Don haka a lokacin da kake raye, kar ka ga wani mutum don tsohuwar rigansa ko don tsagewan kafansa ko don rashin samun gidan da zai zauna, watakila zauren wasu aka raba shi. Wallahi wannan bai hana darajanka Allah ya kammala maka komai. Allah sai ya kammala maka komai. Mutum nawa za ka isko da suran mahaukaci, amma ba mahaukacin ba ne, kai ne mahaukaci. Yanzu misali mu ɗauki mai Tuhfatul Hukkam. Mai Tufa, duk wannan labari ɗaliban ilimi sun san shi. Mai Tufa, lokacin da alƙalin garin su ya rasu, sai ya tabbatar shi za a ba alƙalanci. Lokacin duka ga an ba mutum alƙalanci a gari, to ana masa kyakkyawan zaton ya fi kowa ilimi da tsoron Allah. To shi ya yi imani tun da alƙalin su ya rasu shi za a naɗa. Ya rubuta Tufa ya aji. Ai ana cewa ya mutu, kawai ko da safiya ke sai aka ga ya fito a mahaukaci, ya hau dokin kara yana ta tsalle a gari har wajen gari, yana ta yawonsa, ya sa raggogi a jikinsa, ya ɗauko wancan ya ɗaura, ya rataya, ya yi kaza. So yake sai an gama naɗa alƙali sai ya dawo ya ci gaba da harkokinsa. Yana wannan sai rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A yau za mu tashi aya ta 33 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu, kuma Allah shi mana muwafaka. Allah ya ci gaba ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا شئت.
وما جعلنا
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا
قبلك الخلد أفإن
الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا الحزن إذا شئت.
هم الخالدون. كل نفس
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
سهل إلا ما جعلته سهلا. Barakallahu fik. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba mu sanya ma wani mutum dawwama ba kafin kai. Ai albaqa'u fi duniya, ba wanda aka ce zai wanzu a duniya. Afa in mitta, shin yanzu idan ka mutu, fahum khalidun, su za su dawwama ne? La, ba za su dawwama ba. Fal jumlatul akhira mahallul istifhamil inkar, bigere na istifhami na musu. Suna cewa annabi, ai in annabi ne, dan me za a ce annabi ya mutu? Aka ce ai duk annabawan da aka yi duk sun mutu. Sai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa fi duniya, a wannan duniya. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitina, muna jarraban ku bisharri, da sharri, wal khairi, da alkhairi, fitina, don wannan ya zama fitina gare ku. Kaga da aka ce wa nabalukum bisharri, sai ce kal faqari wa gina wa suqum wa siha. Duk wannan Allah jarabawa ce. Allah yana iya jaraba ka da talauci ko da wadata. In an baka wadata, ita ma jarabawa ce. Wa suqum, ko rashin lafiya, wa sihati, ko kuma a baka lafiyan kullu lafiya lau kake. Maf'ulun lahu kenan. Ay linanzura atasbirun wa tashkurun aula, dan mu in mun yi maka haka mu ga zaka gode ko zaka kafirce, zaka yi haƙuri ko zaka yi butulci. Wa ilaina turja'un, Allah ya ce gaba ɗaya ne wajen mu za a dawo da ku. Fanujazikum, sai mu muku sakayya da abin da kuka yi. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa khudwa. To kafin mu shiga wannan aya, wannan aya da muka karanta, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya waton dawwama ga wani ba daga cikin mutane kafin kai, kafin kai. A Imamu Sawi rahimahullah ya ce asbabun nuzuli hadhihi al-aya. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Siddi qal marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Abi Jahl wa Abi Sufyan wa huma yatahaddathan. فما رأى أبو جهل ضحك وقال لأبي سفيان هذا نبي عبد مناف. فغضب أبو سفيان وقال أتنكرون أن يكون لبني عبد مناف نبي؟ فسمعها النبي صلى الله عليه وسلم فرجع إلى أبي جهل فوقع به وخوفه Wa qala ma araka muntahiyan hatta yusibuka ma asaba min ghairi ahdihi, fa nazalat wa idza ra'aka alladhina kafaru. Waɗannan ayoyi ba su sauko ba sai da izgili ya fara tafiya. Ah, ga annabin gidan suwa ne kuma a ce annabi, ka san can baya sun ce in annabi ne, dan me zai tafi kasuwa? Dan me zai je magewayi? Dan me zai ci abinci? Annabi yana cin abinci ne? Sai Ubangiji ya ce to in kun taba ganin annabin da bai cin abinci, to ku kawo mana shi. Wannan kuma ɗabi'a ce ta kafirai. Duk suka ga wani abu mai ban mamaki sai su yi ta hauka a kansa. Yanzu misali Annabi Isa, a lokacin da aka haifi Annabi Isa, da suka ga yayi magana yana yaro, sai suka ce wannan ɗan Allah ne. Kuma abin al'ajabi, da sun tsaya sun kwantar da hankali, ah, me yasa kuka ce ma Annabi Isa dan Allah? Suka ce dan yayi magana yana jariri, wa yukallimu nasu fil mahdi, yana magana tun yana dan jariri. Ah, sai aka ce to ai kafin Annabi Isa ai an yi yara ƙanana masu magana jarirai, sai me yasa ba a gaya musu haka ba? In kuma ka ce Annabi Isa bai da uba, don haka suka dangana mai wannan, to me yasa ba su taba ce Annabi Adamu dan Allah ba ne, dan shi bai da uwa bai da uba? Kaga hujjoji daga sunan sun tabbata kamar rana lokacin 12. Amma kuma wa idza zallatil uquli anil ilmi, to fa ma za yuqalu hunnu sahau. Idan hankali ya gushe, kai mai nasiha kana iya shirar da mutum? A'a, sawa'un alaihim a anzartahum.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Hakika waɗanda suka kafirce ma Allah, ka yi musu wa'azi ya kai Annabi Muhammadu ko baka yi wa'azi ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Wannan abu da ake yi ana yi ne don yankan hujja. Ke sa Allah yake cewa ba mu sanya ma wani annabi dawoma ba kafin kai, na haka kai ma ba dawoma za ka yi ba. Sai dai bambancin annabi da kai da ba annabi ba, shi annabi sai in ya zaɓi lokacin da zai mutu, Allah ya mai wannan alfarma. Shi yasa Allah yake cewa innaka maitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Barakallahu fi. Allah ya ce innaka maitun, hakika kai mai mutuwa ne, wa innahum maitun, kuma su ma duk za su mutu. Da aka kawo innaka maitun, akan karanta shi akan sigan fi'ili madi, kama a ce kai matacce ne. To ba a karanta shi matacce domin me? Domin lokacin da aka saukar da ayan yana raye. Don haka sai Allah ce innaka maitun, sai dai ka ce to kai mai mutuwa kake. Duk da sigar lamirin ayan yana nuna fi'ilu madin. Na'am. Wa qala ta'ala qul lan yanfa'ukumul firaru.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Barakallahu fik. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lan yanfa'akumul firaru in farartum min al maut. Gudu ba zai muku amfani ba in har kun gudu ma mutuwa, awil qatl, ko kuma kisan kai. Wannan gudu da za ku yi kenan, fal wajibu ala kulli muslimin al istidadu lil maut qabla nuzulihi. Kawai shine zaman lafiya mutum, tunda an ce idza jaa ma la budda minhum, to fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala ila. Ya ce idan abin da aka ce ba makawa sai ya zo, to me mafita? Kawai a yi tanadi ma zuwansa. Kawai ka yi tanadi ma zuwan abin. An ce mutuwan nan ba makawa sai an mutu, to me ya fi alkhairi? A abin da ya fi alkhairi kawai shine a yi mata tanadi, a yi mata tanadi. To wannan tanadin in Allah ya taimake ka kai, to ko da mutuwan ta zo, to sai ta zo maka da sauƙi matuka. Idan ko mutuwa ta yi maka sauƙi, to alama ce ta cewa kai ka samu yardan Allah. Allah maɗaukin sarki ka yarda da mu. Allah ya ci gaba ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa fi duniya, a nan duniya, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Wannan ayan Allah da ya ce kullu nafsin, kaga kullu ce ta kulliya gabaɗe, duk wani mai rai. Wa alam bi anna kulla zil hayati to la budda lil mauti lahu sayati.
Da haka in an ce an mutu, dole a yi kuka, a yi kaza, amma magana ta gaskiya, asabru aula wa ilaihi yurja'u, dan fabda bihi wa huwa ilayka anfa'u. To a nan Allah ya yi alkawari, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitina. Wannan aya wajibi ne mu kalle ta da huskoki mabambanta. Me Allah yake nufin da kullu nafsin za'iqatul maut? Kullu nafsin, kaga ana nufin al makhluqa, fala yuraddu zatullahi ta'ala. Wato an ce kullu nafsin, ana nufin duk wanda aka halitta, amma ba a cewa hadda Allah. Allah kam rayayye ne, laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Ibtida'un, fara, abin farawa ta kagara, laysa li awwaliyatihi, bata zama ga Allah ba dan kasancewarsa na farko. Wala inqida, haka nan ƙara, abin ƙarewa ta kagara, laysa li akhiriyatihi, bata zama ga Allah don kasancewarsa na ƙarshe ba. A'a, wannan magana ta keɓantu ne ga makhluk. In an ce tuwaye makhluk, ana nufin al makhluq kullu ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah. Wannan shine ma'anan za'iqatul maut, ai za'iqatu mararata mafaraqatar ruhi lil jism. Kowace rai za ta ɗanɗani ɗacin rabuwar mutuwa da jiki. Wa fi gayati su'uba jiddan, wannan shine gaya na wahala da ɗan adam yake haɗuwa da ita. To a nan ita mutuwa ta kasu kashi kashi. In aka ce almautu, malamai sun yi rubutu akan mutuwa. In mu ɗauki irin su Imamul Qurɗabi rahimahullah, yana da littafi kacokan da yawa da suna ne at-tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah. Wannan na Imamul Qurɗabi ne rahimahullahu ta'ala. A haka nan Abul Layth Samarkandi rahmatullahi alai yana da littafi mai suna Tanbihul Ghafilin, yana kuma da littafi mai suna Bustanul Arifin, wanda zaka isko ana haɗe su wuri ɗaya. Su ma suna magana ne, dukkan su an keɓanci babubuka musamman wanda suke magana akan mutuwa. Kenan ita mutuwa babu makawa sai ta sauka, ba makawa sai ka mutu, komi daren daɗewanka. La farqa anta hullahu dahiyatun aw ablahu aw mu'thirun aw mallahu mulku ka mulki tubbai ahallahu baitul bila wa manzilil qafaril hala wa mawridi safaril ula wa lahiqil mutabai. Wanda duk ya shekara 1000 a kabari, yau in ka mutu kun zama ɗaya da shi. Da an mutu shikenan kuma, tun ana labari har a wayi gari an bar labari, tun ana damuwa har a wayi gari an bar damuwa. Mutuwa kenan, ita take rarraba wato masoyi da masoyansa. To ita wannan mutuwan, duk wata mutuwa, sai manzo Allah kafin ya bar duniya sai ke cewa idan kuna son ku tuna wata musiba da aka jarabe ku da shi, to ku tuna musibar rabuwanku da ni. Wannan hadisi da yawa wasu sun rafkana daga wannan hadisi, saboda wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma sun shiga cikin tashin hankalin da ba a taba shiga cikin tashin hankali kamar wannan ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karato wafati, in ya zo yana nasiha, yana wa'azi, sai ka ji sahabbai sun ce ka annaha mau'izati muwadda, Annabi, yau kaman ban kwana kake mana. To dama an sani idza tamma shay'un to ba da naqsuhu, duk abin da aka ce ya cika to dole kuma ya zinki komawa baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ana matukan son sa, amma lokaci yayi babu makawa sai an barta. Dan haka walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin to lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce duniya za ta iya wanzuwa ga mutum ɗaya, wallahi da Annabi bai mutu ba. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, to kai ma kawai ka shirya mazuwanta, saboda ba gidan zama ba ne. To ita wannan mutuwan an ce za a yi ta kuma ba makawa. Akwai mala'iku na mutuwa guru biyu, mun karanta su a karatun baya. Akwai wannan zi'ati gharqa, akwai wannan shiɗati na shiɗa. To yanzu kai baka san me zai zo maka ba, wannan zi'atin za ta zo maka ko wannan shiɗati, duk wannan baka da labari. Don haka shi ɗan adam ya fi kowa zama cikin tashin hankali a rayuwansa, domin in ka ga wane ya mutu yau, to shi fa ya san matsayinsa. Domin me? Kai baka san ma a ina mutuwan za ta zo maka ba. A gida za ta zo maka ko a hanya, za a maka kabari ko ba za a yi maka ba, za ka samu sallah ko ba za ka samu ba, Allah ya bar kansa sani. Dabbobi za su canye ka ko kuma faɗuwa za ka yi naman ka yi tsoka tsoka, wallahi babu wanda ya san wannan, Allah ya bar kansa sani.
Don haka idza qudirat maniyatuhu bi ardin, to falaysa yamun min al ardin siwaha. Idan Allah ya ce ga inda zaka mutu, to baka isa ka canza ba. To anan, kamar yadda muka yi bayani a karatun baya, ita mutuwa an fi kaddara ta ga marar lafiya. To amma ita kuma wato abu ne wanda ba a sabo da ita, da ya kamata a ce an saba da mutuwa, don ba gidan da ba a mutu ba, ba kabilan da ba a mutu ba, babu dangin da ba a mutu ba. To da ana sabawa da ita, da ya kamata a ce an saba. To amma kuma ya zamo kullum in ta zo kwarjini gare ta, kullum in ta zo sai an firgita, sai a shiga cikin al'amura mabambanta. Akwai mutuwar fuju'a, mautul fuju'a. Ita mautul fuju'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ga mumini in ka ga yayi mutuwan fuju'a, bushara ce da samun rahama Allah. Ga mutumin banza in ka ga yayi mutuwan fuju'a, to alama ce ba zai samu rahamar Allah ba. Allah ya kare mu. Ita wannan mutuwan idan ta zo, kamar yadda muka ce, mala'ikun da ke ɗaukar rai group biyu ne. Akwai mala'ikun azaba, akwai mala'ikun rahama. Idan suka zo za su zinki fisgar ran suna janta a hankali a hankali, ana tafiya, sheda na canzawa yana ƙara sama har a kawo rai ga karankaman wuya. Shine Allah yake cewa kalla.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa kalla idza balaga taraqi, ai kalla idza balaga ruhu taraqi. Gaskiya idan rai ya kawo karankaman wuya, wakila marraq, sai Allah ya ce ina likitocinku, ina ƙwararru. Wa dhanna annahu al-firaq, shi dai mai rashin lafiya ya tabbatar cewa ba zai rayu ba. Dan ita masassara ta mutuwa da ta sauko, ɗan adam yana gani ta. Duk wani abu da za a yi sai ce a dai ta yi, Allah dai ka ba mu lafiya, sai dai ya ce maka to to kawai zai tinki ce maka. Amma rashin lafiya ta mutuwa tana saukowa ga ɗan adam, to wallahi ta saba da wannan rashin lafiyan da ake tashi. Don haka ita daga saukanta ma takan zo daban ne. To ita rashin lafiya ga mutumin kirki karkarewa ne ga zunuban shi gaba ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani marar lafiya, sai ce masa wace addu'a kake yi? Ce ina addu'a, ina roƙon Allah, idan Allah yana nufin ya yi mun azaba a lahira, Allah ya sauko mun da azaban nan duniya gaba ɗaya in shanye ta, Allah ya sa in na mutu in samu rahamar Allah. Sai Annabi ya ce fa wallahi la tudi, wallahi baka iyawa, kar ka sake wannan addu'a, ba a yi ma Allah haka, kai dai ka roƙe shi rahama kawai. Har ka ce wai in Allah yana nufi maka azaba ya saukar maka da shi, Annabi ya ce kar ka sake wannan. To kun ga anan mutanen mu a yau mafi yawa ba su ɗaukan ma gyara ba, su ma yadda suna kuskure ba, balle a musu gyara. Shi yasa sai ka kowa gaban kansa yake. Amma da a ce mu yadda da muna kuskure, ai kana da lafiya da baka da lafiya, in ka ga malami ya kamata ka mai tambayoyi kan halin da kake rayuwa ciki. Malam, ina yin qiyamul laili amma kaji kaji ga yadda nake yi, in daidai ne in ci gaba da yi, in ba daidai bane malam a yi mun gyara. Kaga sai a gyara maka. Ina samun matsala kaza wajen wankan janaba, amma ina neman mafita, a ƙare mun bayani. Kaga sai a yi maka bayani. To amma yau akasari mutanen wani ma ji yake kamansa a ce yayi wannan magana, ai ya koma baya. Allahu akbar, Allah ya tsare mu. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana irin yadda mutuwan takan zo. Sai ya ce su mala'ikun na azaba idan za su zo, sukan zo da wani bakin bargo mai wari. Annabi ya ce da za a buɗe warin bargon, duk mutanen duniya sai sun suma saboda tsananin warinsa. Ana zuwa suka ga an fisgiran daga dirowansu, za ka san akwai bala'i ciki. Kaga mutum ya tashi ya kakkarya fankokin ɗaki, yana kashi, yana yanka kashin yana ci. To wannan zai a tigarka ne aka sani, yana maganganu marasa daɗi. To wannan matsala ce, Allah ya tsare mu ya shirya mu. Wannan shiɗati na shiɗa, sai kuma masu zuwa da nishaɗi. Wani ma ana hira da shi sai a ji ya yi shiru, sai a ji ya yi tsit, wallahi kaman bai mutu ba. Wannan kan mun ga haka da yawa. Allah ya ji kan Malam Mande. Malam Mande filin na ya ba mu sallan asuba, ya gama laziminsa gaba ɗai, kawai sai aka ga ya miƙe haka ya kwanta. Sai aka ce, "Ah, Alhaji, lafiya lafiya?"
Sai aka gaya wa malam, malam yana cikin lazimi, sai ya zo yana taɓa jikin, sai ya ce ai rayuwan ta fita. Ya gama lazimin sa na asuba gaba ɗaya. Kai, waɗannan bayan Allah sun ji daɗi. To haka zaka ga bayin Allah, Allah yana musu irin wannan ɗaukan. Ga Malam Sani na Mada, yana dawowa daga Mafara, ana ta hira da shi gidan mota, yana gidan gaba, ashe an ɗauki ran. Ko Malam Sani, sai aka ji shiru, ko aka ji shiru, ashe rai ta fita. To haka za ka yi ta kan ganin bayan Allah, mutuwa sai ta zo musu da sauƙi. Allah ka kawo mana mai sauƙi. To su ne wannan shiɗati na shiɗa. Ana cikin zaune kawai, ko kuma an yi hira da daddare an gama, an rufe ɗaki kawai, shikenan sai ka ji mutuwan ta zo ta ɗauka. To ita dai mutuwa wa'azi ce, kuma ita mutuwa ita ce ƙarshen rayuwanka a duniya gaba ɗaya. Don haka ita mutuwa da shiga kabari shine manzo Allah yake cewa alqabru huwa awwalul manzil min manazilil akhirah. Kabari shine masaukin farko daga masaukan lahira. Idan yayi kyau, abin da yake gabansa ya fi shi kyau. Idan yayi muni, abin da yake gabansa ya fi shi muni. To a nan da Ubangiji ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Imamul Qurtubi rahimahullah ya kawo hadisai masu yawa game da maganan kowa sai ya ɗanɗani mutuwa, kowane ne. To wannan magana malamai suna da rudud a kanta, ba fa kowa ne zai ɗanɗani mutuwa ba. Dalili, wata rana Khatibul Baghdadi rahimahullahu ta'ala an kawo mai wani hadisi cewa ɗaukar ran mumini ya fi sauƙi fiye da azaro gashi a cikin gari. Gashi kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Eh? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Kuma gashi an ce ɗaukar ran mumini ya fi sauƙi bisa azaro gashi cikin gari. Kaga ba amma san ana ja ba, subul kawai zai fita. Sai ce to duk hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tabbata na Annabi ne, to zaka ga yana da alaka da ayan Qur'ani. Yace to amma na bi, na bi, na bi cikin ayoyin Qur'ani kaf, ban ga ayan da ta dace da wannan hadisin ba, cewa ɗaukar ran mumini ya fi sauƙi waton daga fidda gashi a cikin gari. Sai ya kwanta bacci da daddare, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah sai ya ce Rasulullahi, duk hadisanka, wannan hadisin ka ne? Annabi ya ce nawa ne. Ce to duk hadisanka muna ga suna da alaƙoƙi da ayan Qur'ani, amma wannan hadisin ban ga yayi alaka da kowace aya. Annabi ya ce a baka dai karanta ba, akwai ayan da ta yi alaka da ita. Sai Annabi ya kawo masa kissan Annabi Yusuf, wa qala tukhruju alaihinna.
وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Barakallahu fi. Sai manzon Allah ya ce masa wannan hadisin nawa ya dace da wannan aya. Wannan ayan tana magana ne game da mutuwa. Lokacin da wannan mata walan ma sami arbi makarihinna arsalat ilaihinna wa atadallahunna muttaka'a wa qala tukhruju alaihinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Lokacin da suka ga Annabi Yusuf, su waɗannan mata saboda jin daɗin kallo, kai akwai fa akwai alherin da za a maka saboda jin daɗi sai ka mutu. Malam Mustafa, Allah ya sa a maka kyautan da za ka mutu. Kai malam, kyauta fa kawai saboda farin ciki sai ka mutu. To ko me amfanin kyautan? A'udhu billahi, kuma kyauta ta mutu. Gashi kuma muna fatan Allah ya samu kyautan da farin ciki ya samu mutu. Alai Jamilu, ba amfani an Jamilu. To Allah ya sa a mana kyautan da za mu suma. To amin amin. Na'am. Saboda tsananin farin ciki, kaga wannan farin ciki ba kankani ba ne. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Annabi Yusuf ya fito, da matan suka kalle shi saboda jin daɗin kallon, sai suka yi ta yanke jikinsu. A nan take mace huɗu ta faɗi ta mutu. Kafin a yi jana'izansu sama da 40 ta mutu, kafin a dawo 80 sun koma ga Allah. Saka suna ma haza basharan in haza illa malak. Wannan ko a mala'iku Jibrilu ne. Tab, wannan babban magana ce.
Mata sun shiga cikin rudani, suna yanke jikin, amma saboda jin daɗin kallon ba su jin zafin yankan. Manzo Allah ya ce to wannan hadisin yayi daidai da wannan aya. Don haka manzo Allah ya ce mutuwan mumini ta fi sauƙi fiye da azaro gashi a cikin gari. Ita mutuwa takan zo mumini da nishaɗi. Shi da Ubangiji da ya kawo sai ce wannan shiɗati na shiɗa, sai a ɗauki ransu cikin nishaɗi, ba ka ma sanin sun mutu. Ƙwarai da gaske. Wa idh hadara Yaqub al-maut.
وإذ حضر أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
شهداء.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da Annabi Yaqub mutuwa ta hadarto masa, ‘ya'yansa suka taru, sai ke tambayansu, in na koma ga Allah me za ku yi? Suka ce za mu ci gaba da bauta ma ubangijinka da ubangijin babanka da ubangijin Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Shi za ku bauta ma? Suna wannan magana, shikenan har Allah ya karɓi ran Annabi Yaquba. Ko da suka diba sai suka ga ashe rai ya fita. To ita mutuwa haka takan zo mumine kaman wasa. Shine wannan babban malamin da aka yi kasan mu nan yake cewa shay'aini khairul li min qadabati duna indi arahu wal kiramul fudala amutu mahfuzun alayya dini wa maqdiyan anhu jami'a daini. Mutuwa ta zo, Allah ka yi mun abu biyu ya fi ka ban duk mukamin da zaka ban. In mutu ba abina bashi, in mutu akan addinin musulunci. Wannan babban arziki ne. To ita mutuwa idan ta sauko, takan sauko da ajaibu mabambanta, takan zo da bushara na rahama, takan zo da bushara na azaba. Wannan to a lokacin mutuwa akan fahimci haka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana wannan shiɗa na shiɗa. Yanzu ga ɗan adam ya mutu, bayan ya mutu jiki ya yi sanyi, da a zo kuma a isti'idadin sashi a kabarinsa. Idan aka ɗauki ran aka yi sama da shi, duk mun karanta wannan bayani karatunmu na baya. To idan aka tafi da shi can, wanda ya mutu ya bar duniya amma bai kai lahira ba. Wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce a bayansa akwai wani fage kafin a tada alkiyama. To wannan fagen ana ake zama ana rayuwa, ana ce da shi alamul barzakh, rayuwan kabari. To wannan rayuwan na kabari, an bar duniya amma ba a kai lahira ba. To yanzu shin waɗanda suke matattu suna da labarin halin da na rayu suke ciki ko ba su da shi? A suna da shi. Matattu suna da labarin rayayyu. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa ba dan rayayyu ba da matattu sun halaka, haka ba dan matattu ba da rayayyu sun halaka. To me ake nufi da wannan? Ana nufin akwai saƙonni da ke tadawuli bainahuma. Akwai saƙonin waɗancan suna zuwa ma waɗannan, saƙonin waɗannan suna zuwa ma waɗannan. Idan yau mutum ya mutu, kwatankwacinsa kamar mutumin da aka kai gidan yari ne yau. Wanda duk aka kai shi gidan yari yau, da aka gan shi cikin matsananciyar damuwa, har da kuka yake yi shi kadai, yana kuka, bai son hira da kowa, ya yi zugum yana ta tunani. Amma ba shi kwana 3 kawai zuwa sati ɗaya, za ka isko ya fi kowa ba da hira a gidan yari. Za ka isko shi yana ta ba da hira. Me yasa? Yanzu ya saba. Zai gaya ma mutanen gida, ni fa ga abin da na yi aka kawo ni, ga inda nake, ga matsayina, ga kaza, ga kaza. Yanzu har amince da wannan. To haka shi ma wanda ya mutu yau, yana zuwa barzakh, sai isko ya yi zugum, sai matattu can na barzahu, ma'ana alwahu kenan, sai su ce ku ƙyale shi sai ya warware. Ko da zai warware sai a zo ana hira da shi. Idan yanzu na anguwan kake, idan ka mutu, duk yan anguwan na wanda ka sani za ka haɗu da su idan sun shiga rahamar Allah. In kuma a azaba suke, waɗanda suka tafi azaba, duk za ku haɗu da su. Idan ka je za ka yi ta tambayansa, ina labarin wani? Wallahi wani ana can dai har yanzu. Ina wance? A wance ta rasu, ta rasu, to tana wuta kenan tunda ban ganta anan. Yanzu wuri kaza ana nan ana gyara, ana wuri kaza ana kaza, shugaban kasa shine wani. Ana da labari, sako na kai musu. Waɗannan abubuwan akan tattauna har su tambaya ina wani.
Ce wallahi wani har yanzu dai ana can ana ta ƙoƙari. Ce Allah sarki, da ya san halin da muke ciki, wallahi da ya baro duniya ga da ya zo nan. Wahala banza ce ke can. Malam, gashi nan muna hutawa. Amma shi bai sani ba. Yana ta son ya ci gaba da samun tsawon rai, bai san tsawon nan a wajensa ƙarin wahala ba ce kawai. Da ya zo yanzu da ya samu nasara a kansa. Akwai wani dattijo da ya samu tsawon rai a duniya. Ya daɗe bai mutu ba. Yana addu'a kullum, addu'ansa Allah ya bashi tsawon rai. Ranar sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haura shekara 130 a duniya. ‘Ya'ya sun mutu, ƙanne sun mutu, yanne sun mutu, jikoki, tattaɓa kunne yanzu da su ake rayuwa. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah cikin baccinsa, sai annabi yake tambayansa, wai wani har yanzu kana duniya? Ya ce Rasulullah, har yanzu muna nan. Mun ga jiya, mun ga yau, kuma mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, kuma yau ma ana ta bugawa da mu. Annabi ya ce Allah sarki. Ya ce ai kullum sai na biyo gidanka na aljanna, in na leƙa sai in ga baka zo ba har yanzu, sai in wuce. Ya ce ni ya Rasulullah? Ya ce kai. Ya ce daga nan sai na bar addu'an tsaware, kwana 2 sai Allah ya karɓe shi. To kaga wannan ya samu tabbas, ya samu tabbas. Yanzu shi mutuwan ma ta zo masa ba matsala. To abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin sahihaini wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut li durrin nazala bihi. Kada ɗayanku yayi gurin mutuwa saboda wata musiban da ta sauko masa. Mutum ya shiga cikin wani bala'i ya ce Allah ka karɓe ni ma yafi, kar ka yi wannan. Annabi ya ce fa in kana la budda, amma in ya zama ba makawa sai ka yi gurin mutuwan, to sai ka ce Allahumma ahayini idza kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Allah ka raya ni in rayuwan tafi. Allah in rayuwan ba alheri ba ne ga Allah ka karɓi rayuwata. Annabi ya ce wannan addu'a ba laifi. To an samu bayan Allah da suka yi gurin mutuwa. Kaman wa? Kaman Maryam inna Annabi Isa. Take cewa ya laitani.
يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allahu akbar. Maryam inna Annabi Isa, lokacin da ta samu cikin Annabi Isa ta haihu, saboda damuwa ta haihu ba da miji ba, ta ce ya laitani mitu qabla hadha. Ya ce kai to ina ma da na mutu kafin wannan haihuwan, wa kuntu nasiyan mansiya, in zamo mushen jaki ya fi ni daraja. Kalmar nasiyan mansiya shine abin da in ya mutu babu wanda zai damu ma da inda gawansa take. Ta ce ina ma da na irin wannan mutuwan. Kaji annabi ya ce kar a yi gurin mutuwa, ga wani kuma ya zo yana gurin mutuwa. Sayyidina Umar shi ma yana cikin wanda suka yi gurin mutuwa. Imamuna Maliku rahimahullah shi ma yana cikin wanda suka yi gurin mutuwa. An samu malamai manya da magabata wanda suka yi gurin mutuwa. A nan kuma aka ce ba laifi ba ne idan kana tunanin lalacewan al'amura da gurɓacewan zamani abin zai iya taɓa ka, to ka roƙi Allah ya karɓe ka kafin zuwan wannan lalacewan yi. Suka ce wannan babu laifi. Sai da na Umar ya dawo daga aikin hajji, yana shigowa Madina ya ga wani tarin ƙasa, sai ya kwanta ya ce Allah ka karɓe ni haka. Allah shugabanci na yayi faɗi, ina gudun kar in tashi ranar alkiyama da haƙƙin wani bisa wuyana. Allahu akbar. Ka ji bayan Allah. Allah ka samu cika da imani. To a nan ita mutuwa takan zo ma al'umma kamar yadda muka ce da mabambantan al'amura da huskoki shi ma mabambanta. To addu'a da matattu suke yi marayayyu, ma'ana duk lokacin da kai ma matacce addu'a to shi ma yana maka addu'a. Duk lokacin da kai ma matacce addu'a, in addu'an ta kai shi ma zai maka. Kaga saƙon yana kaiwa yana dawowa kenan. Akwai hadisi da ke maganan babu wani daren juma'a, babu wani dare na ran juma'a face duk matattunmu sun dawo saman gidajensu. Duk wanda ya mutu sai ya zo ruhinsa kenan, ruhin zai zo saman gidansa, sai ya yi kira so 1000, sai ya koma barzak ya ci gaba da rayuwansa. Idan mutum ya zo saman gidansa za ka je yana ya ahali wa auladi, ya man sakanu buyutana wa aqsamu amwalana wa labisu thiyabana, hal min ahadin minkum yadhkuruna min qarabatina. Yana cewa ya ku waɗanda suka zauna gidaddajin da muka gina, ya waɗanda suka sa suturanmu da muka ɗinka, ya wanda suka aure matayenmu da muka bari, ko akwai ɗaya daga cikin ku da zai tuna da mu da addu'ansa? Sai ya yi kira so 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya samu addu'a sai ya koma da farin ciki, in bai samu addu'a ba sai ya koma cikin bakin ciki.
Wataƙila ya zo gidansa ma kallo ake, ana kallon Hausa, abin na Arewa 24. Yana ta kira, amma gidansa ana ta ana kallon Arewa 24. Kaga wannan ai bala'i ya samu. Shi yasa tun kana raye kai ƙoƙari ka saita gidanka wallahi. In ko baka yi haka ba, to fa duk musiban da za ta biyo kanka za ta ƙare. Duk musiban da za ta zo a kanka za ta ƙare. Wala islahi amrin zai sayasi. Baka iya gyara al'amarin da ya lalace, to wallahi kai ƙoƙari ka gyara tun kana raye. To wannan yakan faru ga duk wanda ya mutu. Don haka wanda ya mutu ya fi kowa bukatan addu'a, ya fi kowa bukatan addu'a. Manya-manyan bayan Allah suka ji kullum suna roƙon a musu addu'a. Ku diba ku ga matsayin irin na Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, za ku haɗu da wani bawa, bawan Allah a wajen aikin hajji a cikin ayarin mutanen Yaman, ana ce da shi Tarfatul Harami almukanna bi Awaisul Qarni. Annabi ce in kun haɗu da shi, kaga ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma Annabi yake ce ma Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, yace in kun haɗu da wannan bawan Allah, ku roƙe shi yayi muku addu'a, Allah yana karɓar addu'ansa, mustajabu da'awa ne. Annabi ya ce matsayinsa a wajen Allah ranar alkiyama, Allah zai ba shi ceton adadin hahu da hakamu su shiga aljanna. Adadin hahu da hakamu za su shiga aljanna da ceton wa? Awaisul Qarni. Wannan bawan Allah idan ka gan shi ko ka ji labarinsa, za ka ɗauka wani mutum ne can idai da kake kaddarawa, sai ka gani sai ka isko ashe wa shahasin ne kana fi duniya haƙira wa tilkal yaumi yu'dhanu fil kalami. Da Sayyidina Umar suka zo aikin hajji da shi da Sayyidina Ali, kawai sai Sayyidina Umar ya kira ayarin mutanen Yaman, sai ke tambayan su, wai ina abokina? Suka ce wane ne? Ya ce Salmanu. Wane ne? Awaisul Qarni. Ya ce Awaisul Qarni. Sai ka ce ga can ɗan gidansu akwai wani yaro ɗan ɗan wan Awaisu ɗin. Sai da na Umar ya kira yaron, yake ce da shi, kai, ina abokina Awaisu? Sai ce Amirul Mumini, ina gaba Awaisun gidanmu kake nufi ba, don Awaisun gidanmu mahaukaci ne. Sai da na Umar ya ce a wannan mahaukacin shi nake nufi. Ya ce a'a, ina dai sa ran Awaisun da kake faɗa ya rasu, amma mu na gidanmu tabbas mun zo da shi yana nan, amma bai da hankali. Wakila kuma aka ce bai samu zuwa ba, yana gida, amma tabbas mahaukaci ne. Sai da na Umar ya ce a wannan mahaukacin da shi nake. Ka gan shi ne? Ya ce ƙasa ba a san shi ba, amma sama duk mala'iku sun san shi. Ka gan shi nan i kaza ne, ka gan shi nan kaza ne, ka gan shi nan kaza ne. A ciki sai da na Umar yake gaya musu matsayinsa. Shine yaro ya fara mamaki, wannan ɗin? Aka ce shi ɗin dai. Ai yana komawa gida, wannan ɗan ɗan wani sai ya ɗauki borgo sabo, yana zuwa masallaci, kawai sai ga Awaisul Ƙarni yana ta zikirin Allah. Sai ya ce kawu, ga borgo na kawo maka ka samu abin ruhuwa. Sai Awaisu ya ce da walakin wallahi ka kawo mun sabon borgo. Ya ce i kawu, da walakin. Ya ce gaya mun me ke faruwa. Ya ce wallahi kawo, ba mu san haka kake ba. A wajen aikin hajji Sayyidina Umar ya gaya mana kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Sai ce ni ɗin? Ya ce i. Ya ce wallahi ba mu san matsayinka ba. Sai ce to zan karɓi borgonka, amma da sharaɗin kar ka gaya ma wani wannan magana. Sai ce ai an yi shuka a idon makwarwa, ai duk ayari ne na mutanen Yaman, duk suna wurin aka faɗi magana. Yaron yana cikin tattauna malam, sai ga ayari guda sun darka ko masallaci. Ana Awaisul Karni da yayi ihu da ya fita, shikenan ba a sake haɗuwa da shi ba. Har Sayyidina Umar ya ƙare mulkin sai ya koma ga Allah. Sayyidina Usmanu yayi ya koma ga Allah. A zamanin Sayyidina Ali da suke rigima da Mu'awiya a yaƙin Siffinu, sai a rana aka ga Awaisul Karni ya dawo. Ana wannan gwabza yaƙi bayan an gama Lailatul Harir, wannan daren da aka kashe sama da mutum 70,000 rana ɗaya. To sai Sayyidina Ali kawai sai aka ga wata fitowa da rawaninsa da alkebba da hula, sai ke cewa ina 'yan rantsuwa. Sai aka ga wasu bayan Allah suna ta fita, suna ta fita, suna ta fita. Ya ce mutum nawa ne? Aka ce mutum 100 ba ɗaya. Sai ce sai kun kawo mun cikon na 100n. Cewa sai kun kawo mun cikon na 100, sai ga Awaisul Karni ya keto sahara yana zuwa, shine cikon na 100. Suna shiga da Sayyidina Ali dana da su, babu guda wanda ya fito. Sai a rana aka sake ganin Awaisul Karni. Awaisul Karni ya samu matsayi, ya samu daraja, amma abin da ya tsare ya samu wannan matsayin shine biyayya ga mahaifiyar shi. Ya sha ya je gari Sai isko mutanen gari, in ga icce mai tsayi za a sha 'ya'yan iccen, sai su ce da albarkan Awaisul Karni, Allah ka sauko mana da 'ya'yan iccen nan mu sha. Kawai sai aga icce ya sun kuyo, in an gama sha sai 'ya'yan icce su koma inda suke. Ana tawassuli da shi, shi bai ma san ya kai wannan matsayin ba. To haka bayin Allah suke, za ka yi ta kan ganin su mabambanta. To waɗannan bayin Allah suna raye suna mana waton kariya ce addu'o'insu. Haka nan bayan sun mutu, addu'o'in da muke musu suke samun jin daɗi suna mana muma, to sai mu mu ƙara samun kwanciyar hankali bisa ga waɗannan addu'o'i. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Don haka adadin mutanen da za su shiga aljanna da cetonsa adadi ne mai yawa na shi Awaisul Karni. Irin waɗannan bayin Allah a yau muna da su cikin wannan garin, wallahi suna nan da yawa, waɗanda mu nan mun rena su, muna ɗaukan ba kowa ba ne. Wata rana a Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana yawatawa cikin garin Madina. Fara'a rajulun aswada kana maitan fi sakakil Madina. Kawai sai manzon Allah ya ga wani mutum baki ya mutu a bakin wani kwararo a Madina. Al'adar Larabawa, in sun ga bakin mutum sai su ce bawa ne. Sai annabi yake ce da mutanen da ke zaune kusa da wurin, abdu man haza? Shi wannan bawan suwaye ne? Qalu abdu fulan, bawan gidan suwane ne ya Rasulullah. Innahu yusalli, annabi ya ce yana sallah. Qalu yusalli ahyanan wa ahyanan la yusalli. Ce tabbas wataran yana sallah, wataran kuma bai sallah. In ji waɗannan mutanen da ke zaune a bakin kwararo, cewa wannan mutum wataran yana sallah, wataran bai sallah. An fahimta? Wannan abin ya mamakantar da su. Sai manzon Allah ya ce da ma'abuta zaune wurin, sai ce qumu faghsiluhu wa kaffinu, ku tashi ku mai wanka, ku sa mai likafani, ni Rasulullahi zan zo in mai sallah sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi aka wanke wannan mutum, aka sa mai likafani. Bayan an sa mai likafani, sai manzon Allah ya zo ya mai sallah. Shiwa shi wannan bakin mutum din da manzon Allah ya zo ya mai sallah, sai aka ji annabi ya ce a daidaita sahu. Bayan an daidaita sahu, sai annabi ya ce Allahu akbar. Sai annabi ya fara subhanallahi, subhanallahi, subhanallah, subhanallah. Can sai annabi ya natsu, sai ce Allahu akbar. Sai ji annabi yana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haka ne annabi yana subhanallah, sai ya dan natsu ya mai addu'a. Bayan annabi ya gama sallar jana'iza, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mun ga kayi wani abu a sallar jana'izan da ba mu taba ganin kayi a irin sallar jana'izan wani mahaluki ba. Sai annabi ya ce i abin da yasa kuka ji ina subhanallah, subhanallah, li kasratil mala'ikati tahulu bayni wa bainakum. Mala'iku ne da ke saukowa daga sama suna neman albarkansa, suke so su hana ni ma in gagawa. Kaga anan wannan mutum ya nuna mana ashe ba kankanin mutum bane. Don haka a lokacin da kake raye, kar ka ga wani mutum don tsohuwar rigansa ko don tsagewan kafansa ko don rashin samun gidan da zai zauna, watakila zauren wasu aka raba shi. Wallahi wannan bai hana darajanka Allah ya kammala maka komai. Allah sai ya kammala maka komai. Mutum nawa za ka isko da suran mahaukaci, amma ba mahaukacin ba ne, kai ne mahaukaci. Yanzu misali mu ɗauki mai Tuhfatul Hukkam. Mai Tufa, duk wannan labari ɗaliban ilimi sun san shi. Mai Tufa, lokacin da alƙalin garin su ya rasu, sai ya tabbatar shi za a ba alƙalanci. Lokacin duka ga an ba mutum alƙalanci a gari, to ana masa kyakkyawan zaton ya fi kowa ilimi da tsoron Allah. To shi ya yi imani tun da alƙalin su ya rasu shi za a naɗa. Ya rubuta Tufa ya aji. Ai ana cewa ya mutu, kawai ko da safiya ke sai aka ga ya fito a mahaukaci, ya hau dokin kara yana ta tsalle a gari har wajen gari, yana ta yawansa, ya sa raggogi a jikinsa, ya ɗauko wancan ya ɗaura, ya rataya, ya yi kaza. So yake sai an gama naɗa alƙali sai ya dawo ya ci gaba da harkokinsa. Yana wannan, sai ga wani ɗalibi shi kuma a garinsu. Wannan ɗalibin aure yake so ya sai tambayi malamin sa, Allah gafarta malam, ina so in yi aure, amma ban san wace irin mace ya kamata in aura ba. Sai ce masa to ka tafi birnin Bagadaza. A wajen garin birnin Bagadaza, duk mutumin da ka fara haɗuwa da shi, ka tambaye shi duk fatawan da ya baka, ka riƙe wannan fatawa, ka je ka auri irin wannan matan. Yaro ya kama hanya. Yana zuwa bakin birnin Bagadaza sai ya haɗu da mai Tufa saman dokin kara, yana tsalle, yana riƙe linzamin doki, yana doki ka bi a hankali, ka bi a hankali doki.
Sai ce, a to malam ya ce wanda na fara haɗuwa da shi, gashi kuma na haɗu da mahaukaci. Sai to jama'a, ban san ya zan yi ba. Sai ya ce, algawar malam, ina da tambaya. Sai ya ji malam mai tufa ya ce, to ka yi tambaya daidai da bukatarka. Kaga daga na nuna maka ba mahaukaci ba ne. Ka yi tambaya daidai bukatanka. Sai ce, malam, aure nake so in yi. Sai ce, to mata kala uku ne: akwai laka, akwai aleka, akwai laka ligairika. Ya ce waɗannan su ne nau'in mata. Ya ce laka ita ce lamun mulukin kenan, ka auri budurwa wanda duk tarbiyyar da ka fara mata bata taɓa zama gidan wani miji ba, to za ta iya hawa kan tarbiyyanka. Ce na biyu, kana iya auren bazaura, ta ɗauko tarbiyyan wani mijin kuma za ta zo ta haɗu da naka. Ya ce wannan sai kai ta haƙuri kuma. Ya ce akwai laka ligairika, ita ce bazauran da za ka auro ta da ɗiya da yawa, ka taimake ta kuma ka tallabi 'ya'yanta, kuma a ƙarshe 'ya'yan nan in suka girma su fanɗare maka su koma gidan ubansu na farko. Ya ce to waɗannan su ne mata kala uku, in ji mai tufa. Sai ce to ala gafarta malam. Sai ce ba na ce ka yi daidai buƙatar ka ba? Ya ce malam, don girma Allah ka amsa mu. Malam, gashi ka ban fatawa ta ilimi, amma kuma na ganka mahaukaci. Ya ce ni ba mahaukaci ba ne, kaji kaji alƙalin garinmu ne ya rasu, ina gudun, waton ina gudun a naɗa ni alƙalanci, shi na zama haka, in an naɗa alƙalin zan koma in mai mubaya'a. Kuma haka aka yi, ana naɗa alƙali, da ya je wajen yayi mubaya'a ma alƙali, sai ya ɗauko Tuhfatul Hukkam, sai ce gashi, ma'ana tsaraba ga masu hukunci. Yana zuwa sai ya ɗauko tufa sai ya miƙa masa. Allahu akbar! Shi ta duk alƙalin da ya karanci tuhufa, to da ka isko ya fi kowane alƙali iya shari'a wanda bai karance ta ba, musamman a wannan zamani. Yanzu ga alƙali, wata karama ta bayyana kan alƙali Malam Almustafa Balarabi. Yana yaro sai babansa ya tafi da shi Huntuwa wajen wani malamin zaure babba. Malamin nan karantarwa yake yi. Wallahi yana ganin Malam Almustafa, abinda wannan malamin yayi kawai sai ya ɗauko Tuhfatul Hukami, sai ce, kai yaro, gashi na baka wannan littafi, ka riƙe shi. Kun gane abin da yake nufi ai? Wai ishara ce Malam Mustapha sai ya zama alƙali. Malam Mustapha ko ya zama tun yana ƙaramin alƙali har sai da ya kai babban alƙali. Kaga wannan bayan Allah, Allah yana haskaka musu. Qulubul awliya ilaha uyunun tara ma la yarahul mubsiruna. Suna ganin abin da kai mai ido ma baka iya ganin shi. To haka dai al'amura na rayuwa suke kasancewa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatil maut wa nabalukum bi sharri wal khairi fitina. Za mu jarrabe ku da sharri kalfaqari kaman talauci, wal khairi da alkhairi ka gina kaman wadata, wasukumi da rashin lafiya, wasu hati da lafiya. Fitina, Allah ya ce duk wannan fitina ce. Wa ilaina turja'un, amma a ƙarshe duka za ku komo wajen mu ne gabaki ɗaya. Ma'ana in ka yi daidai za ka koma ga Allah, in ma baka yi daidai ba to fa za ka sake komawa ga Allah. Don haka mu dage mu aikata alkhairi, saboda ranar mutuwa mu yi farin ciki da abin da za mu haɗu da shi idan muka yi alkhairi. Idan ko ba mu yi alkhairi ba, to za mu yi nadama, kuma lokacin da nadaman ba ta da amfani. Allah maɗaukakin sarki ka samu gama lafiya. Da wannan ne malamanmu suke cewa akwai matsayin da ya kamata mutum ya kiyaye. Akwai matsayin in ka kai shi, to bai kamata a ganka majalisi kaza kana hira ba, dan matsayinka ya wuce nan. Ya kamata ɗan adam ya lura da wannan. Akwai matsayin da in ka kai magana kaza bai kamata a ce ka furuta ta ba, dan wannan ba layin ka ba ne. To mutum ya zanki amfani da matsayin shi, sai ka ga ya rayu cikin aminci, sai ya zauna lafiya, sai ya cika da imani, bai da wani fargaba, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Amma ran da duk baka tsaya akan matsayinka ba, to a ƙarshe nadama za ka yi ta yi, kuma lokacin da nadaman ba ta da amfanin komi. Allah maɗaukin sarki ka samu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da magabatanmu baki ɗaya. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin, amin, amin. Suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala albarkan wannan wata na Ramadan da albarkan wannan littafi da muka karanta na Alƙur'ani, Allah ya biya da waɗannan bukatoci. Masu neman gafara, Allah ya gafara ma magabatansu. Masu neman shiryan 'ya'ya, Allah ka shirya musu. Masu neman biyan bukatu ga 'yan uwa da masoya, Allah ya biya da waɗannan bukatu na alkhairi. Masu neman su samu mace ta ƙwarai da sauran al'amura, Allah ya bada nasara. Ya Allah ka dube mu dube rahama, Allah ya amshi waɗannan addu'o'i gaba ɗaya, kuma Allah ka sa mun dace baki ɗaya. Kafin mu shiga gaba, muna maraba da zuwan shugaban Tajdidul Islam na jihar Zamfara, na garin Gusau, a Malam Tsayyab Ishaq.
Bisa ga wannan ziyara da ya kawo mana, kamar da duk 'yan uwa sun sani, wannan majalisi watakila wasu ma za su ce, a shin sai yau malam ɗaya ya zo? Ce a'a, ai ya ba da haƙuri, yana son ya shigo, shi ma tafsiri yake. Allah ya saka malam da alkhairi bisa ga wannan kulawa da yake da mu. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Wannan bawan Allah, kar ku mance, wannan makaranta yana cikin manyan masoyanta kuma jagororinta. Lokacin da za a je a yi mata rijista, sai aka isko su ne ke yi rijista a makarantu. Ana zuwa aka ce wannan makaranta, ya ce masu rijista ku koma gida, makarantar mu ce, ni zan kawo har gida. Kuma wallahi har gida sai gashi ya kawo mana ita. Wannan kaga ba ƙaramin soyayya ba ce. To Allah ya saka malam Tayyib Ishaqa da alkhairi. Allah ka yi mana muwafaka baki ɗai. Masha Allah.
Sai tambayoyi.
Na'am, amin.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa.
Na'am.
Don Allah malam, ko ya halatta namiji ya bar matar shi ta je kasuwa?
Na'am. Ko ya halatta namiji ya bar matansa ta je kasuwa? Wato su kasan fatawoyi suna amfani da lokacin da ake ciki. An fahimta? Idan har mace tana son ta je kasuwa, to ta tsare mutuncinta na mace. Na farko kenan. Ba wai matan aure ba, ta tsare mutuncinta ma na ita mace ce. Na farko, kar ta bar tsiraici a tare da ita. Na biyu, ta san irin kalan hulɗoɗin da za ta yi da mutum. Irin waɗannan al'amura su ne abin da ya wajaba. Abu na biyu, in so samu ne, to kar mace ta je ta yi kasuwanci, ta tsaya gidanta kamar yadda Allah ya zaunar da ita. In ma kasuwanci za ta yi, ta yi shi a nan gidanta. Wannan shine abin da aka fi so. An fahimta? To sauran al'amura ga sunan mabambanta. Idan muka lura da wasu al'amura, abubuwa ne na zamani, ba yadda aka iya, rikici ya riga ya shigo. Hatta da fitan mata da ake yi, shekara 30, 40 da suka wuce, ba yadda za a yi ka ga mace da rana tana yawo cikin gari. In ka ga mata sun fito, sai bayan sallan isha'i ko magariba, kuma duk inda za su je nan take za su je su dawo. To amma a yau wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana daga alamomin tashin alkiyama ne. Mata su fito, maza su fito. Annabi ya ce har matan su fi mazan ma yawa a wajen neman kasuwa. Ya ce mana yana daga alamomin tashin alkiyama, in ji Annabi, ya ce ko ina sai ya koma shago. Annabi ya ce har bakin makabarta sai an yi kasuwanci. Bakin makabarta sai an yi kasuwanci. Yau ana kasuwanci a makabarta ko ba a yi? Wannan yana daga alamomin tashin alkiyama ne. Da makabarta ko son bin hanyar kana yi, bin hanyar makabarta baka bukatan yi. Amma yanzu gashi nan ba mutuwan ma ake tsoro ba. Kwarai da gaske. Wasu sun je jana'iza da wani mutum nan cikin gari bayan sallar isha'i ne, yana dawa gambun nan na makabarta na albarka, sai ya riko babbar rigansa haka, kuma shine baya gaba ɗaya. Ko da ya fito haka sai an jawo shi baya, ya sa kulli ma ya bugi rigan nan, shikenan sai ya wuce. Saboda lokacin ana tsoron mutuwa. Ina ga za mu daga sai shi malam ya ɗaga. Na'am, insha Allah, shi malam ɗaya.
To wannan zan ba malam Ɗayyabu Isiyak domin ya ɗan tofa mana kalma ɗaya zuwa biyu.
Na'am. Ishaq. Na'am. Na'am, gaskiya. Amin ya rabbal
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Jama'a mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdi. Muna gode ma Allah wanda ya kawo mu yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah 1445. Muna ƙara gode ma Allah wanda ya haɗa mu a wannan bagire, cibiya, farfajiya, dandalin Allah da dandalin manzon Allah, dandali da ake sukuwa don a kai mutane farfajiyar Ubangiji. Ƙala Allahu, ƙala Rasulu. Duk mai son ya ji karatu na Allah ba jayayya ba soke-soke, to in ya zo wannan cibiya, insha Allah zai saurari karatu. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma malam basira. Muna fata Allah ya yalwata ƙirjinsa. Da mu da shi duk mu yi don Allah. Wata rana Liman Isa, Allah ya ji ƙanshi, ana gudanar da tafsiri lokacin da wurin na cika, sai Malam Ɗalha ya ja baki, ya ja baki, yana kai ƙarshen aya an kai kabbara Allahu akbar, sai Liman Isa ya shiru, ya ƙi cewa komi. Can sai ce, Malam Ɗalhatu, Allah ka ba mu ikhlasi. Ya ce da ni da ka fassara ga da kai da ka jan baki da yaran ga masu yi mana kabbara, duk in mun kabar don Allah mun yi hasara. Don haka jama'a, duk abin da za ka yi ka sa Allah, kuma ka roƙi Allah ya sa ma albarka ga abin.
Malam Yakubu Bauchi, Allah ya ƙara mashi fadiya. Mun san ƙoƙarin shi da ijtihadin shi, wanda kuma duniya ba ta samuwa ga ɗan adam in ba bai ɗauki irin ɗabi'o'i ba na malam. Shi malam kullum neman ilimi ya kai, kullum girmama abokan karatu ya kai. Wasunsu ma ya shanye su, amma kuma ya girmama su, kuma ya ba su dama su yi abin da za su yi. To da haka mu ma mu kyautata niyoyinmu, mu yi don Allah, don mu samu sakamako mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku gobe kiyama su Allah zai bugun lamba da suwa, zai yi masu hisabi. Na farko, malami mai karantawa da al'umma, Allah zai ɗaukaka shi birbishin halitta, ya ce na maka baiwa, na hihita ba, na yalwata ƙirjinka, na baka ilimi, mai kai? Ya ce na yi ta karantawa, na yi ta wa'azi, kuma Allah don kai ni. Allah ya ce ƙarya ka kai, ka yi ai ma kabbara, ka yi ba don Allah ba, ka yi don a ce kai ka iya. Sai Allah ya ɗaga shi, ya tsine mashi albarka gaban halitta, jewa shi wuta. Hakanan wanda adda wadata da dukiya yana ciyawa, shi ma ba don Allah ba, Allah ya ɗaukaka shi, ya tsine mashi albarka. Hakanan shugaban da mutane suka zaɓe shi kuma suka ba shi dukkan abin da daidai a ba shugaba na girmamawa da mi, amma ya koma ya zalunce su, shi ma yana cikin waɗanda Allah zai ɗaukaka ya tsine musu albarka. Don haka ‘yan uwa, ni da ku muna fatan duk Allah ya ba mu ikhlasi. Wannan bagire Allah ya sa albarka. Malam Allah ya ƙara mashi takawa, don dama da takawa ta samu sai Allah shi ƙara yalwata ƙirji. Wattaqullaha ya allimukumullahu. Kai kanka ka san abin da malam ka faɗi da wa'azin shi, abin dai na Allah ne, ko ba haka ba? Duk sadda ka zo sai ka ji abu kahin a ƙare sai ka ji abu 50 daban-daban, kuma gobe wani za a faɗi ba. To don haka wattaqullaha yu'allimukumullah. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa mana wato nasara a cikin gudanar da wannan karatu, wannan farfajiya. Allah ya ƙara yalwata ta, Allah ya sa mata albarka, Allah ya mana kyakkyawan taimako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.